Abin da na yi ta neman munasaba a kai in yi magana a kai tun kwanakin baya da yake so samun zuciya shine wata magana da na ji malaminmu Profesa Mansur Ibrahim Sokoto ya ambata dangane da wani koke da wata baiwar Allah ta turo masa. Sai ya karanta shi a fili kuma ya yi nasiha da tsawatarwa akan wannan koke da wannan mata ta rubuto akan mijinta. Ni ko tun ranar da na ji wannan sai na ji a raina da yardar Allah dama ta farko da zan samu zan yi nasiha in ja hankali akan ma'aurata dangane da wannan nasiha da shi Profesa Hafizahullah ya gabatar. Wannan mata rubuto tambaya ta yi gare shi, take kawo koke akan mijinta, take cewa mijinta mutumin kirki ne. Da shi ta fara, na yaba ƙwarai da gaske da yadda ta yi kalmomi na yabo na shimfiɗa mai kyau na alherin da mijinta ke da shi. Mutum ne mai ƙoƙari na addini da ibada, mutum ne mai ƙoƙari wajen ɗabi'u masu kyau, mutum ne mai ƙoƙari wajen neman na kansa da kuma ƙoƙarin neman rufin asirin iyalinsa. Ai duk wannan yabo ne mai kyau. To amma kash, inda matsalar take shine a mu'amalar da take tsakaninta da shi mijinta. Ta ce mijinta kasurgumin ƙazami ne. Kaga wannan matsala ce da ta sa na ji tausayin wannan matar ƙwarai da gaske, kuma na ji tausayin kowace mace wadda mijinta ya zama ƙazami. Sannan na ji takaici akan mijinta. Takaici na bai tsaya akan mijinta ba, ya haɗa da duk wani mutum da ko matarsa ta faɗa ko bata faɗa ba, ko yana ma da matar ko baya da ita, idan ya zama ƙazami ne, to wallahi na ji takaici a kansa, ko da ban san wane ne da wane ne ƙazamin ba a cikin mutanen da za su ji magana ta. Hakika wannan abin takaici ne, domin yana ɗaya daga cikin abin da ke taɓa ruhin aure, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ke ruguza aurarraki da yawa. Tsafta addinin musulunci ne, tsafta sunnar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kiyaye tsafta bin umarnin Alkur'ani ne, bin umarnin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kazanta kuwa sabawa Alkur'ani ne, sabawa sunnar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma yawan tsaftarka in dai kai ahlus sunna ne, yawan yadda ka fi zama gangariya a ahlus sunna. Yawan kazantarka, duk yawan yadda kake sallah, duk yawan yadda kake ibada, duk yawan yadda ka dangale wandonka ka bar gemunka, yawan yadda kake nesa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan gwargwadon kazantarka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda idan yana gabar yake nesa da yamma, ta yadda yake nesa da tafarkin shedan, haka yake nesa da kazanta da halin kazanta. Yawan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke son alheri, ke son abu mai kyau, yawan yadda yake son tsafta, yawan yadda yake son wanda yake da tsafta. Kuma duk wani mutumin kirki a cikin bayin Allah, ko mutanen da ko mutanen yau ko na gobe, babu kazami a cikinsu. Kuma duk waɗanda suke da alaƙa da nagarta ta addini, ko a cikin mutane ko a cikin aljanu ko a cikin mala'iku, dukkansu masu tsafta ne. Kai bai tsaya a nan ba, babu wanda ya zama babban misali akan tsafta da nagarta da zama abu mai kyau Da zama mai banƙaye, da zama abun sha'awa ga kowa idan an gan shi ko aka ji wani abu nasa, kamar Allahu Rabbul Alamin. Ubangijinmu maɗaukakin sarki mai tsarki ne, mai kyau ne. Ubangijinmu maɗaukakin sarki mai banƙaye ne. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya fi komi kyau ga duk wanda Allah ya sa ya gan shi, zai ga abin da bai taɓa ganin abu mai kyau irinsa ba. Don haka Allah yawan kyanka yawan yadda yake son ka. Kyau kuwa ba shine karan hancinka ko gololon idonka ba, ko kuma wato launin fatarka ba. A'a, waɗannan duka ba su ne asalin ke tabbatar da kana da kyau ba, sai yadda ka kyautata kanka ta hanyar mai da kanka abun sha'awa, kuma wanda zai iya zama kowa in ya ganka ya je yana jin daɗin zama da kai, yana jin daɗin mu'amala da kai. Mutumin da ya fi kusa da kai wajen gogayya da kusanci da kai da tsaftarka za ta amfane shi a duniya, ita ce matarka, shi ne mijinki. Duk wanda matarsa ta shaide shi cewa shi kazami ne, tabbas wannan kazami ne, ko da mutanen waje sun ce yana da tsafta. Duk wanda mijinta ya shaida cewa ita kazama ce, to wannan tabbas kazama ce, ko da sauran mutane da ke kewaye da ita suna ganinta a matsayin mai tsafta ce. Kuma mafificin wanda zai ba da shaida akan kana da tsafta a duniya ita ce matarka, domin tsaftar ciki ta fi amfani sama da tsaftar waje. Ba girin-girin ba ta yi mai. Tsafta bai tsaya akan wanke riga da kwalisa da kalkalkal a ɗora hula, ko ka taje kanka kai kyan gani, alhali inda za a buɗe a leƙa za a ji wari da ɗoyi a can wurin. To wallahi kai ƙazami ne. Addinin musulunci ya karantar da mu tsafta, domin tsafta yana daga cikin girmama ɗan adam taka cewa kai ɗan adam ne. Dabbobi su ne waɗanda Allah ya halicce su a haka, bai ba su tufafi su sa ba, gashi ko fatar jikinsu shine tufafinsu. Su ne waɗanda Allah bai sa su su rinka wankewa ba ta hanyar yin wanka, sai dai in ruwan sama ya dake su ko su girgije jikinsu a ƙasa. Amma ɗan adam Allah ya fifita shi, ya karrama shi, shi yasa Allah ya umarce shi a shari'arsa, wato a umarninsa na shari'a da umarninsa na rayuwa, cewa ɗan adam ya zama mai tsafta. Shi yasa ɗan adam shi zai tsaftace jikinsa ya wanke, ba sai wani abun wankewa ya same shi ya wanke shi ba. Kuma Allah ya zama ya karantar da mutane, ya kuma ladabtar da su akan tsafta ta addini da tsafta ta rayuwa. Duk abin da za a yi a addini zaka ga Allah ya ɗora shi ne akan a yi shi bisa tsafta.